Jihar Jigawa ta ɗauki wani muhimmin matakin sanya gwajin daidaiton jini, wato genotype, dole kafin aure a faɗin jihar. Wannan mataki na ɗaya daga cikin ƙudurorin da Majalisar Zartarwa ta jihar ta amince da su, kamar yadda sakataren yaɗa labarai na gwamna, wato Hamisu Muhammad Gumel, ya sanar. Har ila yau, majalisar ta amince da zuba jari a fannoni kamar samar da ruwa, ilimi da gyaran ambaliya. Sabuwar dokar, wadda ma'aikatar harkokin mata da ci gaban jama'a ta gabatar, na da nufin magance matsalar ciwon sikila. Wato wannan ciwo da ake gada daga iyaye na haifar da ciwo mai tsanani a jiki. Najeriya kuma na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da mutane da ke da wannan ciwo na sikila. Dokar ta buƙaci cewa duk ma'aurata da ke shirin yin aure su gabatar da shaidar gwajin na genotype daga asibiti ga malamai ko kuma hukumomi kafin a ɗaura musu aure. Gwamnati na ƙoƙarin sauƙaƙa hanyoyin samun gwaji da rage farashinsa, tare da samar da shawarwari daga likitoci domin fahimtar sakamakon gwaji da yanke hukunci. Wannan yana nuna jajircewar jihar Jigawa wajen kare lafiyar 'yan jiharta. Sai dai akwai muƙabala daga wasu da ke ganin cewa dokar tana iya keta 'yancin mutum da na addini, tare da fargabar cewa hakan na iya haifar da tsangwama ko kuma wariya ga mutane wanda sakamakon gwajinsu ya nuna cewa ba su dace ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.